Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna muku barka da yawan, muna makuwa da kowa fatan alkhairi, da fatan Allah ba mu lafiya da zama lafiya, ya kuma azurta mu a cikin arzikinsa. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, insha Allahu wannan sirrin Suratul Ikhlas ne. Sirrin Suratul Ikhlas ne. Wannan sirri an keɓance shi don dukkanin buƙatu. Kowace irin buƙata ce ana aikata wannan sirri kamar yadda aka sani insha Allahu ‘yan uwa, a rinƙa tsayawa a saurari abin da aka ce. Wani sai ka ji ya yi magana akan sirri, so amma sai ya ce wai bai ji abin da aka ce ba. Ya kunna bai kai ga jin ƙarshe ba, kawai ya datse. To a rinƙa saurarawa a ji abin da aka ce ‘yan uwa, a yadda ake aikata wannan sirri mai tarin albarka, wannan muhimmiyar fa'ida ta sirrin Suratul Ikhlas. Insha Allahu, wanda duk yake da wata buƙata, duk girmanta, duk yanda ta yi wahala aka buga, aka buga, ko ana abin aka ga mustajaba ta ƙi samuwa, to insha Allah ana aikata wannan sirri na Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ce ake yi lazimi ƙafa 1000. Sirri ne sauƙaƙƙe, mai sauƙin gaske ƙwarai kau, sai dai in mutum ba jajircewa yake so ba ko kuma ba biyan buƙata yake so ba. Insha Allahu duk girman buƙata ko wani kake mawa ko taka ce, to insha Allahu ka aikata. Za ka yi alwala, za ka yi sallah nafila raka'a huɗu, Fatiha da Alam nashraha, Fatiha da Inna anzalnahu, Fatiha da Iza ja'a, Fatiha da Inna a'dainakal kausar, Fatiha da Iza ja'a. To ka yi raka'a huɗu kenan, to sai ka ainihin karanta istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah ƙafa 100, sai ka ci gaba da karanta Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Za ka karanta ƙafa 100, ba sai alwallarka ta kare ba, sai ka je ka sake wata alwala, to ba sai ka yi wata nafila ba, sai ka ƙara karanta ƙafa 100. Ai, ƙafa 1000 nan duk kowace 100 in kai sai ka je kawo mata alwala. Sai kawo mata alwala. Wasu suka ce idan ka samu iccen kunnen jaki, icce ne fa amma ba wai kunnen jakin ba, icce ne sunan shi kunnen jaki. In ka samu ka rinƙa taunawa, in baka samu ba ma haka ɗin ya isa. Insha Allahu Allah zai biya buƙatar ka duk girmanta, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka gama kai salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ƙafa 100, ka roƙi Allah buƙatar ka, kai tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk girman buƙatar ka wallahi Allah zai biya ta bi iznillahi ta'ala. ‘Yan uwa, muna taƙaitawa a nan sai sati mai zuwa na goron Juma'a idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.